من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وهو خير الناصر ومعين. وصلى الله على خير خلقه سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبا القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطاهرين وأصحابه الأخيار. ‘Yan uwa masu daraja masu saurare, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel mai albarka ta Alwahada Global Herbal Services. Channel da muke kawo bayanai da suka shafi magungunan gargajiya, addu'o'i mujarrabai, ilimtarwa gami da faɗakarwa. Muna samun tambayoyi daga jama'a masu bibiyan wannan channel mai albarka akan cewa akwai wata mata a gidanmu maiya ce, malam ya zan yi da ita? Ko kuma malam ina zargin matata maiya ce, ya zan yi da ita? Ko ina zargin sarkuwata maiya ce, me ya kamata in yi? Muna yawan samun wayannan tambayoyi, wanda ya sa muka ga ya kamata mu yi takaitaccen bayani matakan da mutum zai biya kare kansa. Baka da bukatan ka tada hankalinka don matanka maiya ce ko wani maiya ne ko kaza ne. Kuma yana da kyau mu sani a shari'a ba a tabbatar da abu bisa zargi, ba a kafa hujja akan zargi. Ta yiwu abin da kake zargi ba haka ba ne. Sannan abu na biyu, a matsayinka na mumini mai tauhidi, ka sani cewa babu fa abin da zai same ka sai abin da Allah ya rubuta maka. Kullum yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Idan ka san cewa babu abin da zai same ka sai abin da Allah ya rubuta ma, ba kuma yana nufin ba za ka iya ɗaukan matakai na kare kai ba ne. Saboda haka a nan in kuna tare da mu za mu kawo muku wasu daga cikin matakai na kare kai da idan ka tabbatar da wato wanda kake tare da shi ko wanda kake mu'amala da shi maye ne. A barin ba da misali da wannan hadisi da ke magana akan maita, wanda kuma a ciki ya kawo bayanin kariya, sai mu ji mu ga yadda ya kamata mu kare kai. Za mu ƙaru da yadda za mu kare kanmu da kuma sanin cewa lallai maita gaskiya ne. Ga hadisin kamar haka. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa al'ainu haqqun walau kana shay'un sabiqul qadari la sabaqatul ayn wa iza gasaltum faghsilu. Annabi ke cewa maita gaskiya ne, da a ce akwai wani abu da zai rigayi ƙaddara, ma'ana ya faru kafin abin da aka ƙaddara ma mutum, to da maita ne. Wannan yana tabbatar mana da samuwar maita, da kuma cewa daga cikin matakin da ake bi idan ana zargin maye ya kama mutum ko amma mutum hassada, to wanda ake zargin da mayan ne ko mai hassada, akan sa shi ya wanke wasu wurare a jikinsa, sai a zuba ma wanda aka ma wannan hassada ko maita wannan ruwan da ya wanke na ɓangarorin jikin nasa, wanda za mu yi bayani nan gaba kaɗan. In aka wanke sa da shi, to insha Allah nan take mayan zai sake shi, hassadan kuma za ta lallace. A kenan a nan sai malamai suka ce idan ana zargin maye ya kama mutum, ma'ana yadda za ka yi ka kare kanka daga maye, ko in kana jin abin da ya same ka na maita ne ko hassada, duk biyu ɗin, aka ce sun maye ati bima'in fayagsilul hasid bihi wajahu. Akan zo da ruwa, wannan mayan ko mai hassada sai ya wanke fuskansa.
Wa yadaihi, da hannunsa, wa mirafiqaihi, da nan wuyan hannu, wa rukubataihi, da marafikansa wuyan hannu, da gwiwoyinsa, da gefen dugaduginsa, shine wa atrafi qadamaihi, wa ma yali saubihi min rukihi, ko wani abu na suturansa. Don haka sai a sanya wannan ruwan akan wanda ake zargin an mayan ya kama shi. Wancan ruwan na mayan ne ko na mai hasada, sai a zuba ruwan daga kansa ta baya, sai a zuba ruwan ta baya daga kansa zuwa bayansa so ɗaya, wannan ruwan ya zuba ƙasa. Idan aka yi haka, to mutum zai samu lafiya daga cutan da aka masa na maita ko kuma na hassada. Mataki na biyu, kamar yadda muka ce kana so ne yanzu a ka kare kanka daga mayan da kake tare da shi ko mai hassada. To mataki na biyu da ake ɗauka shine ka yawaita neman wannan mayan ya riƙa ma addu'a. Ka riƙa sa shi yana sa ma albarka. Idan matanka ne kake zargi, duk da na faɗa cewa ba a kafa abu kan zargi, to amma don kare kai sai ka riƙa sa ta riƙa ma addu'a. In sarkuwanka ne ko wata tsohuwa ne, sai ka riƙa mata ihsani, kana mata kyauta, sai ka kuma nemi addu'a wurinta, to ba za ta iya cutar da kai daga maitanta ba. Wannan mataki kenan da ake kare kai wajen, wato idan kana zargin mutum maye, shine mataki na biyu. Matakan na da yawa. Sannan idan kai ne kake zargin kai ma maye ne, don mun faɗa a wancan bahasin cewa mutum na iya zama mutumin kirki amma yana da maita ba tare da ya sani ba. To daga ciki shine malamai suka ce in ka ga abin da ya baka mamaki kake so, sai ka ce masha Allahu la haula wala quwwata illa billah. Abin da ya kamata ka ce ma wannan abin, sai ka ce Allahumma barik fihi, ka yi addu'an Allah ya sanya ma wannan abin albarka, wala tadarru bihi, ya Allah kar ka sanya abin ya cutu. In kai ne kake zaton kana da kambun baka ko maita, ka riƙa yawan yin addu'a ma yaranka, ma duk wani abin amfani da ka gani, to zai sa wannan maitan ba zai cuta. In ko kana zargin wani ne, to ka sa yawaita ma addu'a yana sa ma albarka, to maitan ba zai iya cutar da kai ba. Ana fahimta ai. Har ma malamai da suke bayani akan wannan janibin suka ce ai Allah subhanahu wataala yana cewa walaula iz dahalta jannataka qulta ma sha Allahu la haula, qulta ma sha Allah la quwwata illa billah in turani ana aqallu minka malan wa walada. Wannan kissan gonan nan da abu ya same shi washe gari, dogon kissa ba sai na kawo ba. Yake cewa da a ce mutumin da ya shiga gona ya yi wannan addu'an ya ce masha Allahu la quwwata illa billah, to da ya yi wannan addu'an da ba abin da ya samu gona. Saboda haka kenan in kana zargin mutum yana da hasada ko yana da maita, ka nemi yawaita ma addu'a. Dabara na biyu da ake mamaye kuma in kana tare da shi zaka samu kariya daga maitansa. Wancan na farko magani ne. Daga ciki kuma mataki na uku shine duk mutumin da yake son Allah ya kare shi da maye, daga sharrin maye ko mai hasada, to ya yawaita karanta wa'annan surorin. Sura na farko Fatiha, sura na biyu Qul a'udhu bi rabbil falaq, suratul falaq, sura ta uku Qul a'udhu bi rabbin nas, aya ta huɗu ayatul kursi. Shi Qul a'udhu bi rabbil falaq da nasi yana da asara. Ita suratul falaq da nas, kun ga a ciki akwai ista'azat, akwai neman tsari da yawan gaske. Bari mu ba da misali da aya ɗaya daga ciki. Min sharril hasidin iza hasada. Kace kana neman tsarin sharrin mai hasada idan ya hasada. Malamai kuma suka ce a Hassada shine ka ga ni'ima ga wani, ka so wannan ni'iman ya gushe. Wato shi mai hasada in ya ga wannan da ni'ima, yakan so wannan ni'iman ta gushe. To sai malamai suka ce wa kullu ainin hasid wa laisa kullu hasidan a'in. Kowane mai hasada, kowane mai maye yana da hasada. Duk wani maye yana da hasada, amma ba kowane mai hasada ba ne maye. Kenan alhasadu a ammu min al'ain, shi hasada ya fi maita faɗi saboda ya gama komai da komai. To a lokacin da ka yi isti'aza ka ce min sharril hasidin iza hasada, ina neman tsari daga mai hasada idan ya hasada, to ka nemi tsari hadda na maita, hadda maye.